Tun daga aikin hajji tiryan tiryan, niyya watan harama da aikin hajji da yadda ake yin ta, dawafi da hukunce-hukuncensa, sa'ayi da hukunce-hukuncensa ya biyo baya, Arafa, Muzdalifa, Mina da hukunce-hukuncensa, ziyarar Madina da ladubbanta da hukuncinta, azkar, ma'ana addu'o'i a aikin haji da ziyarar Madina. Yau za mu ci gaba. A zango na farko za mu saurari abin da ya shafi kiwon lafiya a aikin haji tun daga gida har dawowa, ma'ana tun daga inda za ka tashi, tun daga garinka, ya ya kamata ka kula da lafiyarka, ko kuma shawarwar da za a baka yadda za ka kula da lafiyarka don ka samu kai aikin hajji kubutacciya. Wannan shi ne manufan da ya sa aka shirya wannan bita duka gaba ɗaya. Wanda zai gabatar mana da wannan bayani kuma, insha Allah, ga shi a tare da mu. Wato duk shekara kuma bai yi ƙasa a gwiwa bai da muka gayyace shi na zuwa na ba da shawarwari, wanda kuma shi ne a gwamnatance gwamnati ke ɗaukar nauyi don su je su kula da kiwon lafiya alhazai, wato shi ne Dr. Alhaji Ibrahim Abubakar Yarana. Ga shi a tare da mu, insha Allah shi zai gabatar mana da wannan bayani. Kafin nan ina ƙara son tunatar da mu cewa insha Allah ranar Asabar, idan muna da lafiya, da ya kamata mu fara maimaita tun yau, shi ne za a yi aikin hajji practical a aikace. Saboda haka sai mu shiri da kintsi kafin wannan rana ɗin. Sannan abu na biyu, wanda suke buƙatar memory card da ake rikodin duka abubuwan da aka yi su, in suna buƙata za su iya magana. Akwai ma wanda suke kula da wannan ɓangaren, sai su je su same ta, za a yi bayanin yadda kuɗin yake, sai mutum ya bayar don ya mallaki wannan memory da. Amma dai masu yi sun ce 8 gig ne za a yi, wanda zai ɗauki duka abubuwan da aka karantar, za a iya zuba su a cikin, wataƙila har yin amma da wasu abubuwa da ya zama fa'ida. Insha Allah in an jima kuma za mu ƙara ba da sanarwa, sai mu faɗi wanda za a sama ɗin. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da safen nan insha Allahu za mu yi magana ne akan kiwon lafiya inda ya shafi aikin haji tun daga nan gida Najeriya zuwa Saudiya da kuma dawowa gida. To amma kafin mu yi maganan kiwon lafiya, shin menene ma kiwon lafiya? So da yawa in mun wayi gari muna yi ma juna gaisuwa, "Ka kwana lafiya?" Sai ka ce "Lafiya lau." To shin lafiyan nan ko akwai lau? Domin WHO, wato yadda take duban lafiya shine idan ka ce kana da sound health, kana da ƙoshin lafiya, bi ma'ana ba wai sai in baka da wani ciwo a jiki shine ƙoshin lafiya ba. Idan akwai ɗan damuwa tare da kai, ba lallai ciwo ba, to baka da ƙoshin lafiya. Alal misali, uwa in yaro ba lafiya, wannan uwar bata ga lafiya ba ita ma. Haka mai gida, in gidan shi an waye gari ba a samu an ci abinci ba ko wani abu hakan nan, to kaga bai da lafiya. To shi yasa yake da wuya mutum ya ansa ya ce yana da lafiya lau. To an san aikin haji umarni ne, kuma ana buƙatar duk musulmi wanda ke da ƙoshin lafiya yana kuma da hali ya je koda sau ɗaya a rayuwansa. To wanda Allah ya ba daman haka, mun zo ne a cikin wani irin yanayi na lokaci. Idan mun tuna bara ba a yi aikin haji ba saboda maganan corona. To wannan maganan corona kuma tana nan har yau, ba wai ta wuce ba ne. Za mu yi magana akan corona amma sai daga baya saboda mahimmancin shi akan wannan zaman. To wannan zaman dai za mu dubi wasu abubuwa irin haka kamar uku. Wato personal and community hygiene, wato yanayin kula da lafiyan jikin mutum na kansa da kuma al'umman da yake zaune. Sannan akwai specific health needs of the pilgrim. Kowane ɗan adam yana da nashi bukatu, yana da nashi health challenges.
Akwai mai ciwon siga, akwai mai hawan jini, akwai mai farfadiya da ire-irensu. So kowa yana da irin challenge da ke tare da shi. Akwai kuma maganar coronavirus wanda muke ce ma COVID-19 pandemic. To duk za mu yi magana akan wayannan a hankali insha Allah. Personal and community hygiene ko personal community health ya danganci irin ɗabi'an mutum, ya yake gudanar da al'amuransa na lafiya, kamar tsabtata jiki, tsabtata muhalli da makamantan haka. Mun san muna fitowa daga wurare daban-daban, ƙauyuka daban-daban, kowa kuma na da irin halayensa. Wani kuma halin yana iya shafan wani. Yadda wani zai gudanar da al'amuransa zai iya shafan wani. To ya muke kula da hygiene namu? Ya muke kula da wurin ba haya? Ya muke kula da tsaftan jikinmu? Muna wanke hannu mun je ba haya, makamantan haka. Abincin za a dafa shi, ana kula shi da kyau, ana wankewa da kyau. Ire-iren su ganye kamar su alayyaho da sauransu da ba su bukatan dogon dahuwa, ya muke yi da su? Muna wanke su yadda ya kamata? Dai irin abubuwan da za mu duba kenan. Sai mu yi maganan shi matafiyi. Idan ka yi niyan barin gida, za ka fita Najeriya, ka zama international traveler, to akwai doka akan abin da ya kamata ka yi, especially akan vaccination, wato rigakafi. Akwai vaccination irin na su yellow fever da muka san an saba yi na cholera da meningitis, a ba da yellow card. Amma sau da yawa mun san wasu mu ma ba sa zuwa su ɗauki wannan maganin rigakafin. Ana dai cika yellow card ne, sai a kama hanya a je a dawo. To akwai maganan corona, shi ma akwai vaccination nashi. Za mu zo mu yi magana a kan shi, don yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda mu san abin da ya kamata mu yi da abin da bai kamata mu yi ba. Idan ka fito daga gida, kana buƙatan ka sallami 'yan uwa da abokan arziki. Ƙila mai gida ne zai tafi, zai yi sallama da matarsa da yara. A'a, mata ne za su tafi, za su bar mai gida da yara baya da sauran 'yan uwa. Shi ma kan shi ƙila wani bai taɓa tafiya ba, bai taɓa fitowa ma daga ƙauyen shi ba, ko zuwa Mina ma bai taɓa yi ba. To akwai damuwa tare da shi. To yana buƙatan a taimaka masa. So taimaka ma juna ake yi. Ba ka barin mutum ka ce ba za ka taimaka masa ba. Don wani tafiya ma ko mota ma firgitar da shi take yi, bare jirgin sama. So akwai abubuwa da yawa da ake duba. Sannan yadda muka yi maganan kulawa da tsafta da sauransu, kin ga muna da wani al'ada nan da ba mu damu ba. Kana zaune kawai sai ka ji kawai mutum ya yi irin kaki nan kwayar kwayar, sai ya zubar da shi inda duk ya game shi, baka kuma isa kai mai magana ba. Ko kuma ya fyace hanci, ba zai nemi ruwa ko handkerchief ba ko tissue paper ba, zai goge hannuwan shi kawai ko ya shafa a rigan shi, shikenan tafiya ta tafi kenan. To muna da halaye iri-iri daban-daban da muke yi da yake shafan sauran mutane. In mun zo mun kai ga zuwa can hajjin, wayanda suka saba zuwa sun san irin zama da ake yi a can. To mukan so tun daga nan gida, wanda ya san yana da wani ciwo, ko ciwon suga ko hawan jini ko gyambon ciki ko farfadiya ko sickle cell da makamantansu, sai mutum ya yi magana. Ana iya rubuta mai magani da zai ɗau maganinsa ya riƙa ya je da shi tare da prescription daga asibiti. Yana da kyau domin wasu magungunan da muke da su a nan ba ka samun su a can cikin sauƙi, domin akwai wasu ciwarwata da muke da su a nan da su a can yakan zama musu kaman baƙo. Alal misali, in ka je Makka, ka je pharmacy, ka ce kana neman maganin malaria, to hankalinsu zai tashi ƙwarai da gaske.
Yadda mu muka saba a nan a ce ba mu mai da malaria bakin kome ba, su can sun mai da malaria wani abu, don ba su yarda da cewa suna da malaria ba. Sai dai ka samu ɗan zazzaɓi a yanayin aiki, ba wai zazzaɓi don cizon sauro ba. To sai ya zamanto yau an wayi gari wani lokaci jiragen saman mu ma in ka shiga ciki za ka ga sauro na tashi a cikin jiragen saman mu. So muna ɗiban wannan abin muna zuwa musu da shi can. To shi yasa wani lokaci mun je sai ku ga suna yi da mu yadda suka ga dama, su kuwa kamar suna kyaman mu, ba kyaman mu suke yi ba, suna duban yanayin yadda muke gudanar da yanayin kula da lafiyarmu ne, don sun sani. So suna ganin mu kamar ƙazamai ne, kallon da suke mana kenan, suna yi mana kallon ƙazamai ne. To don haka yana da kyau maganin da ka san kana amfani da shi a nan gida, ka samu prescription nashi, ka riƙa magani daidai yadda zai ishe ka na kwanakin da za ka je ka zauna a can Saudi. Ba Ampiclox a Saudi, ba ka samun chloroquine ko analgin injection da sauransu a Saudi, sai dai in mu mun je da shi daga nan. In ba 'yan kwanakin gaba, HIV AIDS ma da ba su san shi ba. Ko mun je asibiti, mukan je da patients ɗinmu masu HIV AIDS, in ba su je da magungunansu isassu ba, mun je can ba mu samu. Sai daga baya ne ma aka zo aka buɗe asibitin mahaukata a Makka, wanda yake mukan samu ire-iren wayannan tashin hankalin, sai mu rasa inda za mu kai alhazanmu. Amma yanzu akwai asibitin mahaukata a Makka, ko da wani Allah ya ƙaddari wani ya samu irin wannan lalura a can, akwai asibitin da za a iya kai shi. Sai iyayenmu mata, al'ada normal phenomenon ne na mace, kuma malamai suna yi muku bayani a yadda mace za ta gudanar da aikin addini in tana cikin al'ada. Mu yi haƙuri, kar mutum ya je ya sha wani magani da sunan wai yana son ko ya ɗan dakatar da al'adan din ya samu ya je aikin hajji ya dawo ko makamancin haka. Domin me? In ka sha wani magani, idan ya ɓarke a can, control ɗin shi yana da wahala. But in ka bar shi in his normal way, zai zuwa yadda ya saba zuwa, zai kuma ɗauke a lokacin da ya saba. Kuma malamai suna muku bayani akan me ya kamata a yi. Wannan muna bar ma malamai saboda su ke da wannan hurumi su gaya muku me ya kamata ku yi in kuna cikin al'ada game da zuwa wuraren aikin ibada. Sai maganan ciki. So da yawa akan sha suka, ji mutane na ta faɗi, suna ta faɗe-faɗe cewa me yasa za a hana mace mai ciki zuwa aikin hajji. Akwai abubuwa da yawa ta aikin fannin kiwon lafiya da mu muke duba. Na farko, idan mace ta je aikin hajji da ciki, in ma ya kai lokacin haihuwa ta haihu a can, ita kaɗai ta je, yan su biyu za su dawo. So dole sai an ma yaro daga can, sai an mai takardu a can Saudi, sai kuma an mai takardu na shigowa Najeriya, don ba a je da shi ba, an dai dawo da shi ne. Wannan yakan zama matsala ƙwarai da gaske. So da yawa mukan samu matanmu su haihu muna zaune a Mina, shi ma ba ƙaramin matsala yakan zama mana ba. Saboda wani lokaci ka fita ma a Mina ma ka samu ka je wani asibiti, ko da shi asibitin ma da yake kusa da Jamra, ba ƙaramin aiki ba ne, saboda yawan jama'a da ire-iren haka. To shi yasa ko su kansu ƙasan Saudin ma suka sa doka a kan mace mai ciki in ta zo aikin haji, ko da haihuwa ta yi, ko da ɓari ma ta samu, sukan bi suna dubawa, akwai record a gani shin an samu mace da ta samu ɓari, an samu mace da ta haihu da ire-irensu. Ma ta haihu ne ba yadda za a yi a ɓoye don yaro na nan, kuma dole a yi ma yaro takardun dawowa gida.
To, kamar yadda na yi magana ɗazu, na ce in mutum zai maniyyaci zai bar gida, akwai damuwa tare da shi ƙwarai da gaske. Zai bar 'yan uwan shi. In ba yanzu da Allah ya sa akwai waya ba, kullum ana magana da juna a waya. Da in mutum zai je aikin hajji, in ya wuce ya wuce kenan, ba labarin ko me yake ciki. Amma abin ya zo da sauƙi yanzu, akwai waya, so komai ya zo da sauƙi. Hajji camp, ya muke zama a camp? Idan mutum ya shigo camp, ya kiyaye irin abincin da yake ci. Mutum ya san irin abin da zai siya ya ci, saboda gudawa don ɓacin ciki. Idan ciki ya ɓaci, za a samu gudawa. Mutum ya samu gudawa, garkuwan jiki karyewa yake, sai ga mutum ya zama weak, bai da ƙarfi. To, kai da kake neman tafiya, in ka samu irin wannan, ai kaga an samu matsala. So dole ne mu kula da maniyyatanmu, mu taimaka musu, mu samu masu tsaftata mana ɗakuna na camp, wurin ba haya, a koya musu yadda za su yi amfani da shi, domin wani bai saba da amfani da modern facilities ba. Iyaka a gida ne kawai, ya zagaya bayan gida, ya bayan hayan shi, ya taso. So nan ka zo ka ce ya zauna a kan toilet seat ko kuma ya tsugunna, sai ga bai iya amfani, ko kuma ya tashi ma ba zai flushing ba, ya wuce abin shi, a bar wuri hakan. So dole ne mu koya ma junanmu yadda za mu yi amfani da ire-iren wuraren nan, a ci abincin da ya kamata, abincin da aka saba da shi. Sannan maniyyaci ya yi ƙoƙari ya samu hutu, kar a fai yawace yawace. In an tashi an yi sallah, a koma a huta, a samu isasshen hutu, domin aiki ne yake gaba. A lokacin kuma ana iya gane ko da mutum na da wani ɗan ciwo haka, yana iya bayyana, sai a yi maganinsa kafin a tashi. In an hau jirgin sama, wani lokaci wasunmu da mun shiga jirgin sama, su masu jirgi suna ƙoƙarin su yi mana announcement cewa a yi haƙuri, jirgi ya tashi tukun kafin mu fara shiga wurin ba haya. Amma ina, wasu mu ba mu ji, wasu mu ba mu ji. Za a koya mana yadda za mu yi amfani da irin wuraren nan, amma duk da haka sai ka je ka samu. To, in ka je ka ɓata wurin ba haya kuma cikin jirgin ne, wari zai dame ku a cikin jirgi. Kamar yadda na yi magana ɗazu, na ce mukan samu sauro a cikin aircrafts ɗinmu. Mun sha shiga aircrafts ɗinmu ka ga sauro a ciki. Shi yasa daga baya aka zo ana fumigation. In jirgi ya zo ya tsaya, kafin a yi boarding ɗin shi sai an yi fumigating, a tabbata an sa magani, in akwai sauro ko wasu ƙwari haka a cikin jirgin nan, a samu a kashe su. Sannan kana cikin jirgi, in akwai abin da kake so ka yi baka sani ba, ka tambayi wanda ke kusa da kai. In shi ma bai sani ba, akwai su masu aikin jirgin, aikinsu kenan, a tambaye su, su ba da bayani me ya kamata a yi. Idan mun hau jirgi, jirgi ya tashi, mun sauka a Jidda, mu bi dokoki, mu bi umarni, mu yi abin da aka ce mu yi. Kar ka ware kanka ka fita daban don ka zo su bakon wuri ne. In ka fita daban, ka ɗan ɓace, shi kenan, hankali ya tashi kenan. So dole ka kasance tare da 'yan uwa. In akwai tambaya ka yi, in akwai abin da kake son a taimaka maka da shi ka faɗa. Passport ɗinka ya kasance yana nan kusa da yellow card a ciki. Wasu saboda birkicewa da sauransu, ba wuya ka ga sun ɓatar da passport ɗinsu ko su ɓatar da yellow card ɗinsu. Sai ga mutum ya biya damu, an shiga damuwa, domin su can suna aiki da doka ne, ƙa'ida. In aka ce ga shi shi ne, ba za ka raba ka je ka ce wani don Allah yi mini kaza ko ga a'a, ƙa'ida ce, doka ce, shi suke aiki da shi. Ya kamata mu fahimci haka. Sannan shi zuwa wanda suka fara zuwa Madina kafin su je Makka, a Madina akwai gidaje da aka tanadar mana. Mu yi ƙoƙari, dama laluranmu ɗaya ne, wurin ba haya shine matsalarmu yake. Wasu mu yadda suke amfani da wurin ba haya yana da ban takaici ƙwarai da gaske. Kuma wani baka iya mai magana ba ma sai ya zage ka. Ai ba kai ka biya mai ya zo nan ba, Shi ya kawo shi nan, ya kasa fahimtar cewa ya zo ibada ne kuma yana cikin jama'a ne. Duk wani abun da ya yi zai cuta ma mutum ɗan uwansa, abinda kuma ba a so kenan. So dole za mu dinga yi mu haƙuri muna magana da 'yan uwanmu. Kuma haƙuri abu ne mai mahimmanci, domin yawan faɗa bai da ma'ana, bai da fa'ida. Da mutum ya magana da kai ka kama faɗa, ka saki kanka ma kenan gaba ɗaya. To shi yasa aka ce ka yi defining mutum cewa yana da ƙoshin lafiya yana da wuya, domin ko fushi ka yi a lokacin nan baka da lafiya, ko yawan dariya ma kake yi a lokacin nan baka da lafiya, domin dariyan ma in ya wuce misali baka da lafiya a wurin nan, sai gana ma kallon wani iri. So yana da wuya ka waye gari ka ce mutum gashi. To Makka nan ne muke zama gaba ɗayanmu, nan ne muke zama gaba ɗayanmu. So a wurin nan duk da ƙoƙarin da ƙasan Saudi ke yi su tanadar da wurin fitsari, wurin bayan gida, wurin wanka da makamantan haka, saboda yawan jama'a dole a ɗan samu stretch na facilities. So dole ne irin wannan workshop yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin mu taimaka ma junanmu, mu koya ma junanmu wasu abubuwa. Kar ka ga dan kai ka saba zuwa shikenan, wani bai taba zuwa ba, wani bai taba fita daga ƙauyen shi ba, wani ma yana zaune a nan Mina ne amma kila ko jirgin saman ma bai taba zuwa ba, sai dai ko in lokacin haji ya zo ya je rakiya ya dawo. So dole ne a samu a lot of challenges, balle yanzu a lokacin period na corona ɗin nan. Idan mun zo kan maganan corona, za mu yi magana don ku fahimci ko menene corona, mu fahimci ko yaya Saudi suke kallon al'amarin corona, so da mu san abin da za mu. A Makka za ku je, da kun je masallaci za ku yi ta jin tari iri-iri, sautu iri-iri na tari za ku ji, dry cough mai fitar da kaki da sauransu. Wani wurin wanka ne zai je ya bayan gida, sai ka zo za ka shiga wurin wanka sai ga kashi kawai amma a wurin. So akwai abubuwa da yawa. Kuma weather ɗinsu, yanayinsu kusan namu ne wani lokaci. Zafi, akwai zafi, idan sanyi kuma ne akwai sanyi. Idan aka tashi yin ruwa yana da wuya a musu ruwa, amma aka tashi yin ruwan iska yakan zo da iska sosai da ƙura saboda desert. Kuma da an yi ruwa kaɗan sai ka ga ya malale akan titi. Saboda me? Saboda ba su da drain, ba su da drainages. So duk waɗannan abubuwa za mu kula da su. Alhazanmu su daure su ci abincin da suka saba da shi. Kar mutum ya je ya ce wannan shi ma sai na sai shi na ci, da ya ci bai saba da shi ba ciki zai tsure. Guzurin tafiya, kuɗi shine babban lafiya a wannan wuri. Mutum ya kiyaye yadda yake kashe kuɗi, a kiyaye sayan me ake ce mishi tsaraba. Wasu mutum daga Madina idan an zo ɗiban mu zuwa Makka za ka ga already bus ya cike da kayan alhazanmu. Mutum bai riga ya yi abin da ya kawo shi ba, bai samu ya riga ya gabatar da abin da ya kawo shi ba, amma ya gabatar da sayan kaya. Shi ko yana ganin kamar ya bar Madina ba zai ga irin kayan nan a Makka ba ne, wallahu alam. So da Allah mu haƙuri, mutum ya je ya yi abin da ya kawo shi tukun. Idan aka gama aikin haji kana da lokaci za ka yi sayayya. In ka gama kashe kuɗinka tun ba ka yi aikin haji ba, aikin hajjinka zai zama ragagge, domin lokacin da ya kamata ka je ka yi ibada za ka fita bara saboda kuɗinka ya ƙare. Kuma a wurin nan hayata hayata ne, kowa ta kai, ba kowa ne ke da sauƙi ya maka kyauta ko sadaka a lokacin nan ba, sai mai imani, mai dauriya, mai dama, mai rabon kyauta. Amma ba ƙaramin abu ba ne. So dole mutum ya kula da kuɗin shi, a kuma taimaka ma iyayenmu wanda ba su yi karatu ba, Ba su san bambancin kuɗin riyal da naira ba, don ana kan cuce su a ire-iren wuraren nan. Wasu sukan cuce su wurin taimaka musu yin canji, ko 'yan Bangali nan sun je sayan abu, sun san cewa ba su san kan kuɗin nan ba, suna cutansu. So shi yasa mukan ce kar mutum ya yi tafiya shi kaɗai, ya kasance kana tare da mutane, ko da abu ya faru da kai za a iya taimaka maka. Akwai medical team da kan bi ku, akwai Federal Medical Mission na Nigeria, akwai clinics na Saudiya wanda suka buɗe, akwai motocin ambulance nasu wanda ke suna tare da komai a ciki. Ko da an ɗauki mutum, akwai kayan first aid a ciki da za a iya administering first aid kafin a kai mutum asibiti. To amma so da yawa za ka ji alhazanmu suna cewa ai maganin Saudi ya fi na Najeriya ƙarfi. Don haka ko da mutum ba abin da ke damun shi, sai je ya yi layi don ya anshi magani. To muna ƙoƙarin mu ba da shawaran a daina irin wannan abin. To magani ma guda nawa za ka anso? Kana ganin kamar zai zo ya zauna da kai har zai ƙare ai, kuma za ka dawo naka. Kuma kowane country suna da maganinsu yadda ya dace da yanayin jikinsu. Kamar yadda na gaya muku, ba su da Ampiclox, ba su da sauran wasu magunguna da mu muke amfani da su a nan. Kana cin abinci, a sha ruwa sosai, a sha ruwa sosai. Kar mutum ya bari kishi ya kama shi tukun kafin ya nemi ruwa ya sha. Kasance kana shan ruwa akai-akai saboda dehydration, don shi ne ke weakening mutum cikin sauƙi. Don mun bar Makka mun koma Muna, muna da shema, tents da aka yi mana. Akwai AC. Wani bai saba da AC ba, wani baya son AC. Ila kai kuma kana son AC. Ila sai ka ga mutum, ila mutum 15 ko 10 a cikin shema ɗaya, alal misali fa. Ila biyar masu son AC ne, biyar ba sa son AC. To in ba a yi hankali ba sai ga rikici ya tashi a wurin. Kuma lokaci akwai zafi sosai. So mukan ba wa wayanda ba sa son AC, mukan ba su haƙuri. Akwai blankets, bargo. In ka ga lalle ba ka son AC nan, to ka shiga bargo, saboda kar ka cuta ma wanda suke so, saboda kuma wayanda suke so kar su cuta ma wanda ba sa so. Domin dole a zauna a wurin nan a wannan lokaci, dole kuma a yi haƙuri da juna a wannan lokaci. Ba fanka, balle a ce a kashe AC a kunna fan, duka AC ne. So haƙuri za a yi ta yi da juna in ana zaune a Mina. Wani lokaci akan dafa abinci ana raba ma alhazai saboda gudun fita neman abinci, saboda za ka ga irin yanayin yadda suke dafa abinci suke kuma sai da abinci a wannan wurare. Ƙazanta, za ka ga ga juji, ga shara an tara. Za ga mutum ma ya tashi ya je can ya sayo abinci, sai ya zo ya tsuguna nan wurin da juji yake, ya ci abincin shi a wurin. Ba abin da ya dame su. Disease no dey kill African, haka ake faɗi. So muna da ɗabi'u da yawa irin namu da muke fama da su, kuma haka ɗin ake ta tafiya. Daga Muna za mu je Arafa. Wurin tafiya Arafa akwai tafiya, akwai masu son ganin ƙwam. Wani zai ce shi ko yana so sai ya je gindin Arafan nan, kuma yana iya yiwuwa inda aka ajiye ku, inda sheman ku yake, yana da nisa ƙwarai da gaske da wurin nan. To in kai wasa ɓacewa za ka yi. Ƙarshen ta ma ba za ka kai wurin ba, kuma wurin dawowa sai ya gagara, sai ka ɓata. To lema, muna buƙatan mu amfani da lema saboda kare rana, a kuma sha ruwa sosai, a kuma ci abinci, a yi avoiding shaye-shayen su laban ko madara, a yi ƙoƙari a yi avoiding wayannan abubuwa. Kara mutum ya ga an kwaso irin su lemon nan kawai ya je ya tare wannan nasa ya karɓa, sai ka ce ya karɓa ma garke, kuma shi kaɗai ne. Zai zauna ya sha wannan, ya sha wannan, kafin an jima sai ga ciki ya tsure. Kuma gashi kana kan ibada, lokacin ne ma kake buƙatan Lafiyan jikinka, saboda lokacin aikin ya taso gadan-gadan. So mu kula, mu kula. Mukan gani sau da yawa alhazanmu da an fara raba karama ko wani ya tsaya zai raba wani abu, za ki ga yadda za mu runtuma a guje. Abinda ake bayarwa guda guda, a'a, wani sai ya san da zai yi ya wawuro. To wannan ya zama kaman a jininmu yake. Duk corruption ɗin kenan. Shi kuma ke damun mu a ƙasanmu. Shi yasa abubuwan duk ke faruwa da mu a nan ƙasan nan a dalilin wannan abin ne, corruption. Wani ya samu ba zai bari ɗan uwan shi ma ya samu ba. Abin da aka kawo don jama'a, sai mutum ɗaya ya nemi ya mallake wayannan abubuwa ɗin. Abu ne da yake tare da mu. Allah ya sauke. To akwai ciwar wata hakan da kan taso a can saboda yanayin aiki, duk da ba mu san yadda na bana zai zama ba. Akwai masu zuwa za a yi ɗawafi bakwai so bakwai, bakwai so 49, bakwai so kaza, bakwai so kaza. To ba hutu. Wani ko wata ta shiga masallaci daga bayan isha tana masallaci, ta dinga ɗawafin nan kenan har sai sallan asuba ya cin mata a wurin. Ta yi sallan asuba ta fito ba kyakkyawan abinci, ba kyakkyawan hutu. Da ta ga wayanda ba su je sun kwana a masallaci ba suna fita za su, ita ma sai jikinta ya tsime. Ai ba kwanciya na zo yi ba. Sai ta kama hanya kuma ta je. To dole jiki ya ansa, especially in shekaru sun ɗan taru. To za ka ga yau wannan ya zo ciwon kai, jikina na ciwo yau, kafa, baya, kaza, ire-irensu. Ana samun ire-iren nan. Akwai tanadi da ake yi, ana mana tanadi. In ma ko da wani babban ciwo ne ma ya taso, akwai tanadi da ake yi tunda akwai asibitoci. So don Allah mu kula. Su APOs muka yi musu workshop, su area pilgrims officers masu bin alhazai, muka yi musu workshop, muka nuna musu wuraren da akwai asibitoci a Saudi, tun daga Jidda zuwa Madina zuwa Makka zuwa Mina zuwa Arafa, inda duk akwai post na asibiti muka nuna musu, saboda in alhajin su ya samu matsala su taimaka a kai wannan asibitin. So mu taimaka ma junanmu shine da ya magana. Mu taimaka ma junanmu, a daina wawura na magani da sauran abubuwa. Shi masu kaman diabetes ko hawan jini, especially diabetes, wanda yake yanayin abincinsu zai canza tunda suna barin gida. But kullum muna faɗa mutane management na diabetes ta abinci, mutanenmu na kurakurai da yawa. Kaga mutum bai cin kowane irin abinci saboda yana da ciwon suga, sai dai wake. Ya ci wake, ya ci alala, ya ci wake, ya ci alala. Ya ce shi an ce yana da ciwon suga, kar ya ci kowane abinci. Wannan mu kuskure ne, kuskure ne ƙwarai da gaske. Domin a kowane asibiti, manya-manyan asibitoci, muna da nutritionist wayanda sun karanta nutrition da kuma irin abincin da ya kamata mutum ya ci a lokacin da yake da wani ciwo hakan nan. So idan mutum ka je wurin su, ya je yana gaya ma cewa kar ka ci tuwo, a'a, kana da ciwon suga an ce kar ka ci tuwo, a'a, bai yiwuwa ka yi denying jikinka of basic necessities, carbohydrate, protein, minerals, fats. Ba ka iya denying jikinka wayannan necessities, sai dai ka yi regulating. Abinda ake so kenan, a yi regulating. Alal misali, in za ka ci tuwo ko na masara ko na shinkafa, miya shi ke da muhimmanci a nan. Irin miyan da za ka yi amfani da shi, ana so ka ci green soup ko ganyen alayyaho ko ayoyo ko kuɓewa ko kuka, busassen shi ko ɗanya. Ana buƙatar ire-iren wayannan miya ka yi amfani da su. Sannan tuwon madaidaici, ba sai ka take ba, tuwon madaidaici. Sannan a yi ana sirki, a yi ana sirki, ba ka ci tuwo da safe ba, mai wuta biyu ka ci da safe, da rana ka ci tuwo kuma da daddare ka sake cin tuwo. A'a, ana son sirki. Sannan mai ciwon siga ana son ya daure ya koyi cin abinci bayan ƙarfe 7, kar ya ci wani abinci kuma sai gari ya waye. Ya yi training ɗin kansa a wannan. Wato ba a son ka ci abinci ƙasa da awa 2 ko 3 ka je ka kwanta. Abin da ake gudu kenan. So masu diabetes, wake ma, wake yanzu ma ana rage shi a abincin masu diabetes. Ana gaya ma masu diabetes, shi yasa za ga wasu masu diabetes, ga mutum ya rame, ya tsuke, because bai cin carbohydrate, bai taba fats, sai dai kawai protein, protein, protein. Akwai matsala a wurin nan. So mu dinga yi muna sirkawa. Sannan exercise, mutum ya dinga yana ɗan atisaye hakan nan, ba kullum zaune a gu guda ba ko kwance akan gado ba kullum. In za ka fita daga nan zuwa nan, sai an ɗauke ka akan babur ko a daidaita ko mota. Idan wuri ba nisa ne da shi ba, sai ka ɗan taka. In ka je aikin hajji fa, za ka gaji da biyan kuɗin mota. Zai kai lokacin da ƙila ma baka da kuɗin, kuma dole za ka je wuri kaza, sai ka taka. So yana da kyau mutum ya saba tun daga nan, ya koya ma kansa ire-iren wayannan abubuwan. Mu koya ma junanmu kulawa da wurin bahaya kamar yadda muka ce. Sannan irin in mutum zai yi kaki ko tari cikin jama'a, ya san yadda zai yi, ba ya cuta ma mutane 'yan uwansa ba. Sannan tun daga nan ka riga ka bayyana irin ciwon da kake da shi, an sani. Ko da wani abu ya taso a can, yakan zo da sauƙi. So bai da kyau mutum ya ɓoye ciwo. In akwai abin da ke damun mutum, sai ya ƙoƙari ya nuna. Bari mu yi magana akan corona, don yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda ko yadda muke zaune a nan, su ma malaman namu ma ban ga ko mutum ɗaya da takunkumi ba. Bare ku. Su masu niƙab wannan da sauƙi, an samu takunkumi a wurin. To bari mu fahimci abu guda. Shin menene corona ma dai tukun? Akwai masu cewa ai mura ce kawai. Kai da Allah rabu da su, ai mura ce kawai. Ƙwarai kuwa mura ne, amma sabon mura ne, ba wacce muka sani ba. Domin muran corona in ya shigo yana da kaifi ƙwarai da gaske, ba kamar sauran muran da muka sani ba. Don shi wannan corona ya fito ne daga ƙasan Sin, wato China kenan, a wani gari da ake ce ma Wuhan a 2019. Shi yasa ake ce mishi COVID-19. Kuma mun san irin hali da muka shiga a ƙasar nan a dalilin corona. An danganta shi da siyasa, an ce sun ajiye mu a gida ne don kar su yi mana aiki, su cuci jama'a. Ba irin dai fasaran da ba a yi ma corona a ƙasan gaba. To mun san ta kai har bara ba a je aikin hajji ba saboda corona. Mun kai mun wayi gari a nan ƙasan an hana mu yin asham tarawi, an hana mu yin tahajjud saboda corona. A Saudi mun gani yadda ake sallah a haram, a masallacin Makka da na Madina, a warware. Su ma wasu dokokin an yi su a wurin nan, mun gani. To shi koronan ga, kamar yadda muka ce, mura ne, sabon mura wanda ya zama ruwan dare gama gari gaba ɗaya duniya.
Ba wai Najeriya kawai ba. In fact, a ƙasashen Turai an yi mutuwa ba kaɗan ba a dalilin corona. A nan an yi mace-mace, an yi ƙoƙarin a danganta su da corona, wasu kuma sun ce ba corona ba ne. Ko a Kano namu an yi mace-mace a wani lokaci, mutane sun ta mutuwa a lokaci guda. Kaga an je makabarta an kai mutum 70, 50, 100 da wani abu a lokaci guda. Har yau a nan dai wurarenmu ba a amince da corona nan ba. Mutum ɗaɗɗaya ne suka yarda da cewa akwai corona. Domin me? Yadda muka kawo dokokinmu, an yi ta ma'amala a kasuwanni, amma an hana mu zuwa masallatai. Asibiti, za ka je asibiti ka bi layi, saboda layi ba wani maganan wai zauna can zauna nan, za ka ga an cakudu ana ta turereniya. Banki an rufe mana bankuna, sai dai a ɗibi mutum biyar su shiga. Har yanzu kuma ana wannan a bankuna. To shi koronan nan yaya alamun shi suke? In mutum ya kamu da corona, ya za a yi a san corona ne ba mura ba ce kawai yadda muka sani? Shi corona ana iya baza shi, shi yasa ake cewa in ka taɓa wuri ka wanke hannu, kar ka taɓa baki, kar ka taɓa hanci, kar ka taɓa idonka, domin ta nan ne cutan ke shiga cikin jiki cikin sauƙi, saboda openings da muke da shi a baki da hanci da idanu. Wasu suna iya ɗaukan wannan ƙwayan cutan amma ba zai nuna a jikinsu ba, amma za su iya yaɗa shi. Muna kiransu healthy carriers. Sannan shi cutan nan ya fi shafan lungs ne, wato saifa kenan ko menene lungs a Hausance? Huhu, yauwa, inda yake affecting kenan mostly. Kuma idan kana da ciwon siga ko hypertension da makamantansu, garkuwan jikinka is low, so corona ya fi kamun ire-iren wayannan mutane. Sai kuma wayanda suke sun riga sun shafe shekaru 60 zuwa sama, su ne ba wuya corona na ya kama su. Shi corona, idan mutum na da corona, akwai tsananin ciwon kai, akwai zafin jiki, sannan akwai wahala wurin numfashi, difficulty in breathing. Dan yayi tsanani ba ka jin warin abu kuma ba taste. Duk ko ya abu ke wari ba za ka ji shi ba a lokacin inda mutum ya kamu da corona. Sai tsananin zafin jiki, sai yawan zufa, kuma da loss of appetite, severe loss of appetite. To, a wannan tafiyan akwai dokoki ko sharuɗu da Saudi suka gindaya akan maganan corona, akan mahajjaci ko mai da zai je aikin haji. Shi yasa na ce dole mu yi magana akan corona, mu fahimci menene corona, mu fahimci yadda Saudi suke kallon maganan corona, especially mu da muke zuwa daga nan Afirka. Don suna kallon mu akan cewar ba ma ɗaukaka maganan kiwon lafiya da muhimmanci. Kuma haka ɗin yake. So in za ka je aikin haji, abin da Saudi suka gindaya shine ba za ka kasance ka kwanta a asibiti wata 6 da yau baya da ya wuce ba. Bi ma'ana daga January zuwa yanzu baka kwanta a asibiti a dalilin wani ciwo ba. Yana ɗaya daga cikin sharuɗa. Za ka yi vaccine na corona, ya kasance kuma ka yi at least Ko 1 ga watan Shawwal ka yi vaccine na corona na farko, sannan in an kusa tashi za ka yi na biyu, guda biyu za ka yi. Kuma ba ko ina ba, a recommended clinic ko hospital, domin akwai waɗanda WHO ta yi recommending, in ba irin shi ne ka yi ba, it's not acceptable. Wasu mu za su ce, kai da Allah rabu da su, ko yellow card ma ai mana ake yi, shi ɗin ma za mu biya kuɗi a ba mu kati. To wallahi akan corona sun riga sun tanadar da sophisticated machines da yake kana zuwa zai nuna in ai maka wannan vaccine ɗin zai nuna, in ba a yi maka vaccine ɗin nan ba zai nuna. Domin menene vaccine? Vaccine antibodies ne. Antibodies ne vaccine, live antibodies ne. Live, ba matattu ba, is live. And they storing ɗin shi ne. So mashin kana zuwa mashin ɗin nan zai detecting. Ba yi ba. In ma ka yi, in ba recommended one kai ba zai nuna. Kuma ana gaya mana cewa za su saka quarantine na kwana 3. Me yasa suke quarantine na kwana 3? Domin yana ɗaukan kwana 3 kafin ciwon ya bayyana a cikin mutum. So za su yi maka quarantine na kwana 3 kafin ma su yadda ka shiga ƙasansu. Shi wannan quarantine ɗin duk da ma cewar ka yi vaccine ɗin kenan fa. So ina gaya mana haka ne don mu san mahimmancin corona akan yadda za mu je wannan aiki, yadda zai affecting namu. Ka ɗauki wayanka ka yi googling, ya zo da sauƙi, ka yi googling ka gani, ka yi googling ko Saudi Hajj 2021, ko ka yi googling corona as it affects Hajj 2021, ka gani, duk za ka gansu a wurin nan. Domin akwai bambanci tsakanin quarantine da isolation. In isolation za ka sassa ka sai ka yi sati 2, amma quarantine kwana 3 ne kafin ka shiga musu ƙasa. Kuma suka yi detecting cewa wayan abubuwan ka zo da kati na vaccine na corona amma baka yi ba, ba za ma ka je ba. Daga Jidda they are returning you zuwa ƙasanka, ba za su bari ka shiga musu ƙasa ba. Kuma ma yanzu haka a har yau in kana duban kowane Islamic channel, ka dubi yadda suke sallan Juma'a da sauran salloli, wannan social distancing nan har yanzu akwai shi. Menene suke cewa? In ka ware hannuwanka guda biyu haka, wannan ya nan, wannan ya miƙe haka, to shine gap da ya kamata ya zama tsakanin wanda ke bin ka. Ana son kai haka. Yauwa, to mutum ɗaya na can, mutum ɗaya na can. Shine yadda suke observing social distancing. Ko wurin ɗawafi ka duba za ka gani suna bi. To mu da mutanenmu ba mu jin magana, ba mu kuma bin umarni cikin sauƙi. To yaya kenan? Ashe ko yanzu ne ya kamata mu fara koyo, mu sa shi a zukatunmu cewar fa lallai yadda muke yi a nan ba haka suke yi a can ba. Wearing nan face mask dole ne. Wanke hannu da sabulu akai-akai dole ne, ko amfani da sanitizers, hand sanitizers. Ina ganin duk za su yi muku tanadin wayannan abubuwan a wurin shiga, domin na ganin zai zama part of charges na Hajj. Bata isa ba. Ana so ka wanke da sabulu, don in kana alwala ba ka wanke hannu da sabulu. Ana so ka wanke hannu da sabulu. In ka yi alwala, to idan alwalan ya hannun jikinka ya bushe ko hannunka ya bushe, sai ka yi amfani da hand sanitizer ka shafa. Sannan wurin Wurin atishawa ko tari, ba za ka sa hannu a sai dai bismillah, sai dai ka yi haka, sai dai ka yi haka, sai dai ka yi haka, ka yi atishawa a cikin wannan zaka makala wannan. So ba za ka yadda muka yi, wani za ka ga ya yi haka ne da hannu. To haka ake son ka yi atishawa. Assalamu alaikum, a ba da hannu, a'a, sai dai a yi haka ko a yi da ƙafa. Ana ƙoƙarin a kashe su, amma ba za su mutu ba, zai wuya, amma ana ƙoƙarin a kashe su. Kuma Saudi sun ɗauki wannan abin da tsanani, wallahi sun ɗauki abin nan da tsanani. Domin ko hotel accommodation ma akwai dokokin mutum nawa za su zauna a ɗaki. So kaga ko a Muna da Arafat ma dole akwai ƙa'idan wasu mutum nawa za su tsaya a shema, a tent. Sun ce ba sa son mutum fiye da 50 a lokaci guda a wurin ibada. Me suke nufi? Wurin dawafi ko Safa da Marwa ba za a samu mutum fiye da 50 a lokaci guda ba. Shiga masallaci ba za a shiga mutum fiye da 50 a lokaci guda ba. To kaga wayannan dokoki ne wanda zai ma mutanenmu wuya, sai an yi da gaske, sai an yi da gaske. Kuma suna aiki da wayannan dokokin sosai fiye da kake tsammani. So dole ne mu gaya ma 'yan junanmu wayanda ba sa nan, a sanar da su akan maganan koronan nan. Kada mutum ya ɗauki maganan da wasa. Kada mutum ya yi tunanin cewa yadda muka saba mu samu yellow card, shi ma haka za a tafi. Nan akan corona sun ga sun tanadar da yadda za su bincike mu, su san ko mun yi vaccine ɗin nan ko ba mu yi ba. Ka yi presenting card ɗinka, za a yi testing naka. Duk yadda kuka je kuwa za a yi testing kowa kafin ya shiga. To an tara mu kenan ma ana ɗiga mana polio, ana ba mu ƙwaya guda guda na capsule, sai mun zaunu a wurin mun gaji kafin ma a fitar da mu. Bare wannan na corona da sai an yi gwaji, an ɗibi jininka, an yi gwaji, an yi waye, an yi waye. Ashe ko aiki ne ke tare da mu. To shine mafi a'ala shine mu bi umarninsu, domin wayanda za su fara shiga, idan ba a kama su da ire-iren wayannan abubuwan ba, to sai ya zo ma sauran da sauƙi. Amma muddin wayanda za su fara shiga, in za a kama mutum ɗaya, shikenan, ba za su yarda da saura ba. So duk wanda zai zo sai a yi masa. So za mu yi ƙoƙari mu ta wanke hannu, mu wanke hannu akai-akai da sabulu, ko mu yi amfani da hand sanitizers. Mu yi ƙoƙari mu yi avoiding taɓe-taɓen abubuwa. In ka san ka taɓa abubuwa, sai ka wanke hannu da sabulu. Kuma idan mutum ya riga ya kamu da corona, yana da kyau ya ware kansa, ya yi isolating kansa, saboda kada ya cutar da sauran jama'a. And kamar yadda na gaya muku, yana nan ma na rubuta, only 50 pilgrims will be allowed in a worship place at a time. Wato alhazai mutum 50 a lokaci guda ake bukatansu a wurin ibada. In sun ƙara ya kai 100. All hotel accommodations are strictly required to maintain COVID-19 protocol. Duka hotels ɗinsu za su yi maintaining COVID-19 protocol. So ba cuɗa, ba mutum fiye da biyu a ɗaki. Kuma akwai measurement da suka bayar na faɗin ɗaki.
Kafin ma mutum biyu ma su zauna a wannan ɗaki. Social distancing is strictly adhered to. Gap. Sannan the first dose of the vaccine should have been taken on the first day of Shawwal. Then the second dose be administered about 3 days to departure to Saudi Arabia. So kamar yadda na ce ne, na farko vaccine na an yi shi a ranar farko na Shawwal. Sannan in kun kusa tashi, kamar tsakanin kwana 3 zuwa 5 kafin ka tashi, sai a yi second dose. A 72-hour quarantine for all pilgrims before entry. Kwana 3 kenan, 72 hours. Za a sa ka a quarantine ko a sa ki a quarantine. World-class screening facilities are put in place to detect faulters of vaccination process. To, the vaccine administered must be in tandem with the one recommended by WHO. Sannan Saudi authorities are doing all they can to make Hajj 2021 safe for Hajj pilgrims, inshallah. An intending pilgrim should not have been admitted in the hospital in the last 6 months. Dokokin da suka shinhiɗa kenan. Abin da za mu yi kenan. So don Allah, a cikinmu wanda suke cewa corona ƙarya ce, mura ce dai, waye-waye, mu san da cewa za mu bar Najeriya, za mu je ƙasan mutane. So abin da muke yi a nan ba lallai shine za mu tarar a can ba. So dole mu yi haƙuri, mu bi umarnin wayannan da za mu je ƙasansu, abin da suka shimfiɗa. Na san malamai sun riga sun muku magana da yawa akan aikin haji. Kuma na san dole wasu za su taɓa maganan koronan nan saboda muhimmancin shi. Akan neman bincike akan corona, mun je har National Hajj Commission mu ji shin menene ma ake cikin maganan Hajj, yaya kuma ma'aikatan kiwon lafiya za su yi da alhazanmu tun daga nan, yaya za a shiga jirgi in akwai maganar social distancing, ya za a shiga jirgi, mutum nawa ne za su shiga jirgi, ya za a shiga motoci, mutum nawa ne za su shiga mota, da ire-iren wayannan abubuwan. Mun same su ne mun musu magana don su san irin tanadin da za su yi ma alhazai, saboda ba ƙaramin magana ba ne. So mu ma mu taimaka ma junanmu, mu yi ƙoƙari mu fara saba da irin wayannan abubuwa. Ko da ba za ka sa ka rufe fuska ba, idan ya kasance yana tare da kai, ka fara sabawa, don kar a zo a baka ka je ka ajiye, sai ka je an zaɓe ka kana cikin wanda za su ga wuri, a ga baka da mask, za a fitar da kai. So ya kamata mu saba da shi. Mu saba da wanke hannu da sabulu. Muna alwala kullum, amma mu saba da wanke hannu da sabulu ko amfani da hand sanitizer. Mu kula da yin atishawa ko tari. Mu kula da social distancing. Mu kula da gaisuwa na ba da hannu. Domin ka je kana yin wani abubuwa can suna gani, they will charge you. Za su ce baka bi dokokin corona ba. A safen nan gwargwadon abin da ya samu kenan. Inda akwai masu tambayoyi za su rubuta ta hanyar malam, mu ga wanda za mu iya ansa mu ansa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu sa'an wannan tafiya. Na gode. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Doctor, Allah saka da alheri, mun ji bayanan da kaka yi. Allah sa albarka a ciki.
Amin.
Tambaya na akan abin da ya shafi ta allurar na corona. Kamar wanda ya yi allurar corona kamin a ɗauki wata, kamin a ɗauki azumi, kamin Ramadan. Domin sun ce mana za mu yi allura a wannan lokacin, sannan kuma za mu sake yi, suka faɗi wani date. To kuma yanzu na ji ka ce wani za a yi 1 ga watan
Shawwal. Assalamu alaikum.
Idan ka riga ka yi vaccine na farko, akwai wanda suka yi ma kafin ma Ramadan. In ka riga ka yi na farkon nan, ba matsala. Wato sun sa wannan ne din ya zamanto an yi kafin kwanakin da za ka kamo hanya zuwa Hajji. E, suna so ne su tabbatar an yi wannan alluran ba a wuce wannan lokaci ba. But in ma ka yi shi kafin Ramadan ya wadatar, in dai ka yi shi a recognized clinic ne inda ake zuwa ake yin vaccine na corona. Ai akwai wanda suka zo can gajiyayyu na da sun yi, muna zaune a wurin. Akwai wanda suka zo nan airport clinic sun yi, akwai wanda suka je nan asibitin mata sun yi. Duk wannan wanda duk ya yi a wannan lokacin ya wadatar. But za a yi na biyu kafin tashi. Eh, abin da ke da muhimmanci kenan.
Assalamu alaikum.
Na.
Tambaya na nan, malam, shine, shin yanzu za mu jira ne sai an ce mu koma zuwa mu yi, koko yanzu za ka iya zuwa ka koma yi na biyu?
Ka riga ka samu ranar tashi?
Ka ce?
Ka riga ka samu ranar tashi?
A'a.
To ai sai ka saurari jami'anku, domin in ka je kai yanzu, ka ji sun ce at least kwana 3 kafin tashi. So in kai yanzu baka riga ka san ranar tashi ba, to so sai ka yi haƙuri. Ka san yanzu ko da an gama training ɗin nan, ba shi ne wai za a tashi ba. Za a ɗan samu kwanaki ko 'yan makonni ma kafin a fara tashi, tunda na san Arfa zai zama a cikin July ne ai, ko malam? To in ko Arfa zai zama a cikin July ne, kuma da wannan maganan koronan ga, ba yadda za a yi su kai mu mu je mu yi musu wata ɗaya a garin su yadda muka saba yi, ba zai yiwu ba, sai dai su ɗebo mana kwanaki. So irin ma kwanakin da da mukan samu a Madina mai kwana 7 ko 8 ɗin nan, yana iya yiwuwa ba za mu same shi ba. So sai mu ɗan saurara tukun, mu tabbatar an samu mana lokaci kafin a je a yi. Su ma jami'an ma za su gaya muku.
Assalamu alaikum.
Na alaikum salam.
Malam, a shi katin corona, after the first dose, mun observing cewa akwai lokuta da lokaci da suka sa cewa wannan first dose ɗin nan zai expire. After ya expire kuma, you are expected to take the second dose.
Take another dose.
To yanzu da ka ce ya kamata mu bari sai ya rage kwana 3 da tashin mu kafin mu je mu ɗauka second dose ɗin. To me ya za mu yi kenan?
Tsakanin wanda aka yi maka na farko, menene aka nuna maka kwanakin da zai yi kafin ya expire?
I think what I saw, at least 2 months.
At least 2 months. So kaga you are still in order. So duk bai ɓaci ba ko da ka yi second dose 3 days to abin da ba ka riga ka yi exhausting 2 months window ba, da 60 days.
Jazakumullah.
Assalamu alaikum.
Na alaikum salam.
Wanda bai yi kwata-kwata ba fa?
Wanda bai
Bai yi ba har yanzu.
Har yanzu, sai ya sa harama ya je ya yi.
Da ke bai makara ba kenan.
Bai makara ba, tunda yanzu ya fahimci yadda abin yake, domin zai kasance suna cikin wayanda ba su yarda da akwai corona nan ba ne. Kuma na biyu, akwai in ka ce za ka bi social media, abubuwan da ake posting a social media, ba za ka yi vaccination na corona ba, domin akwai inda ake ƙarairaki, kaga an posting cewa ga wani yayi allura, ai mai alluran corona, gashi ya zama kamar jinni jinni ko wani abu hakan nan. Akwai abubuwa da yawa da ake posting, ƙarya ne, ƙarya ne wannan. Don ko ni da nake magana da ku, na yi vaccine na corona ne, kuma ban ma ji komai a ranar da na yi vaccine na corona ba. But akwai, ba mu iya zama ɗaya, akwai wanda in suka yi hannunsu yakan yi nauyi ko jikinsu ya ɗan yi zafi kaɗan, amma bai wuce nan wai ka ga an sawo hoton mutum, ga mutum ya zama kaman irin 'yan jinni jinnin nan saboda wai an yi mishi Alluran corona ba. So sai ka yi ƙoƙari ka je ka yi in kana cikin matafiya.
Assalamu alaikum. Malam, tambaya na biyu.
Na'am.
Dangane da abin da ya shafi kamar tafiya.
Na'am.
Yana da kyau idan kamar mutum an kusa irin tashi ɗin nan, mutum in full treatment kawai dai na lafiyar shi ne haka dai in case dai kawai, ba wai saboda wani abu ba.
Na fahimci abin da kake nihi da full treatment, ko kana nufin ka je a yi ma garan bawul kenan, ka yi service, ka yi check up?
Na ma daidai check up.
In kana so a yi maka check up, eh, yana da kyau. Amma in kana transit, ma'ana in kana akan tafiya, akwai zazzaɓi as a result of gajiya, ba wai as a result of cizon sauro ba. Kana iya samun fever as a result of gajiya, muna ce mai general malaise ko wani abu hakan nan. To wannan kaga check up da kai a can ba zai hana wannan ba, but yana da kyau kai general check up. General check up a nan shine in akwai wani lalura da ke damunka a san da shi, sannan ka yi guzuri na magani. Abinda muke so kenan. Sai a yi guzuri na magani, a baka prescription da za ka riƙe saboda 'yan immigration da 'yan custom. Yawwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam.
Malam, kamar wanda ya alluran corona ɗin, to sai suka rubuta maka watan da za ka koma ko nawa gare shi. To malam, kana iya koma ko dai za ka tsaya?
Na'am.
Yanzu ne ya rage min sati ɗaya in je in yi ta biyu.
Na'am.
9 ga watan 6 suka ce.
Na'am.
Zan iya zuwa in yi koko?
Ba ya rage miki sati ɗaya ba?
Yanzu ba.
Kina da lokaci. In can sati ɗayan ya cika, sai ki je ki yi. Kina da evidence, akwai evidence akan card. An yi first dose rana kaza, an yi second dose rana kaza. Evidence nan ne ake so. Eh, ya wadatar. Ba wai lallai ne in ya rage kwana 3 nan dole ki je, a'a. In dai kin ga kin yi shi a wannan ɗan lokaci, to kina da evidence cewa kin yi shi. Kuma dan card ɗin shi ma yana cikin kayan tafiyan ki, yana cikin passport da yellow card. Eh, na. Ga wata mata na ga tana daga hannu ta nan tun ɗazu. Na. Ah, ga ta can kamar ba ta. Na'am, alaikum salam.
Yellow card, yellow, me yellow fever vaccine ɗin da su sauran, ina za a yi su?
Ta yi tambaya mai mahimmanci. Ina ne ake yin rigakafin su yellow fever ko cholera ko meningitis? Kowane ƙaramar hukuma, department na health ana yi ma alhazai, ana making wannan arrangement ma alhazai a kowane ƙaramar hukuma. Wayanda suke a nan Mina, idan ba za a yi a ƙaramar hukuma ta can gaba, suna iya zuwa wannan office da ke bayan Zenith Bank, muna ce mai epidemiological unit, nan ma ana yi. Wannan office yana bayan Zenith Bank, in ka je za su yi maka. Amma kowace ƙaramar hukuma, a health department na kowane ƙaramar hukuma ana yin su yellow fever don aka yi musu tanadi saboda maniyyata. Na. Alaikum salam.
Duka biyu da na corona kuma ba zai samu wani ba rana ɗaya?
Ki na su yellow fever sannan ki je ki na corona a lokaci guda? Muna ba da shawaran a ware rana. Eh, ko da ke akwai majiya ƙarfi da za su iya ɗaukan shi a rana ɗaya ba zai musu komai ba. Amma kuma akwai wayanda in ka haɗa musu zai dakar da su sosai. So muna ba da shawaran a ware ranaku, ran da za a ɗauki na wannan na meningitis daban, ran da za a ɗauki na corona daban. Domin me? Ma in ka je kai na meningitis, kai na corona, idan jikinka ya daku ba za ka san kowanne ne a ciki ba. Amma in ka fara yin wasu meningitis, yadda duk ya dake ka, in ka zo kai na corona kuma za ka san yadda zai dake ka, za ka iya bambancewa. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Wai an ce kamar idan mutum na da zazzaɓi ya yi allurar corona, wai yana ɗan affecting ɗin shi.
Idan mutum na zazzaɓi ya yi alluran corona, zai affecting, Shi. To dama kin san shi vaccination, so da yawa kowane irin vaccine, idan za a yi ma vaccine za a tambaye ka akwai abin da ke daminka. Kowane irin vaccine akan tambaye mutum tukunna, da akwai wani underlying ciwo da ke damunka? In ka ce eh, ana iya cewa ka je ka ga likita tukun. In aka rubuta ma magani ya sauƙi, sai ka dawo a yi maka vaccine. Domin me? Duk kowane vaccine da kika sani idan aka yi ma, kana iya samun zafin jiki. Kowane irin vaccine, ko ka yi reacting ka samu zafin jiki, wani jikin shi zai zama zai galabaice, ya zama weak, wani ma ko abinci ba zai iya ci ba a wannan ranar, sai dai ya yi ta bacci. So in mutum na da zazzaɓi a wannan lokacin, to ba mu ba shi shawaran ya je ya yi corona vaccine ba, domin ko da complication ya taso, ba za a san ko complication na malaria da kake da shi ne ko complication as a result of vaccine ɗin ba ne. So sai mutum ya bari tukun ya ɗan samu sauƙi sannan ya je ya yi vaccine ɗin, ko kuma ya sha magani tukunna, sannan ya sha magani ko bayan kwana ɗaya sai je ya yi vaccine. Yawwa. Ana ganin ai guzurin magani, in za a riƙe magani, kada a ɓoye magani a jakka, kada a ɓoye shi can ƙasa, a riƙe shi yadda 'yan migration da 'yan custom za su gani cikin sauƙi, ko 'yan NDLEA. A can ɗin ma in ka je screening a can Jidda ko a Madina, idan ka ɓoye maganin har suka gano shi a ɓoye, za su yi tunanin wani abu. Amma in ka bayyana shi nan da nan, ka nuna prescription, shi kenan, ba sa cewa komai. Na alaikum salam.
Dakta, ce kamar wanda ba su yi shi wannan rigakafin corona ɗin ba, kyauta ake yi ko kuwa sai an biya kuɗi?
Vaccination na corona kyauta ne. Vaccination na corona kyauta ne. To amma kamar yadda muka ce ne ɗazu, muna Najeriya ne, mun san halayenmu. Lokacin da corona ne ya taso, ana expect mutane a ji su je a yi musu test kyauta. Aka ce an buɗe isolation centers. Idan mutum ya ko da ya ko ana tuhuma mutum, a kai shi isolation. Idan an kai ka isolation, ana expecting a ciyar da kai, domin ko iyalinka ma ba za a bari su zo wurinka ba. Sannan ana expecting a yi feeding ɗinka kyauta. Idan akwai magani da ta kamata a baka shi ma, a baka shi kyauta. Amma ka ga mun waye gari ko test ɗin ma wasu na ansan kuɗi, amma kyauta ne, bai kamata a yi caji ba. In kun je yin vaccine, kyauta ne, ba a biyan kuɗi. In aka ce ku kawo kuɗi, kar ku bayar, kyauta ne. Sai ku zo ku gaya ma jami'anku don a san yadda za a yi magana, amma kyauta ne, ba a ansan kuɗi, especially ga maniyyata masu aiki masu, don muna da wani misconception, in mutum zai je haji sai a ce ai mai kuɗi ne, ila ma wani an biya masa ne, ba shi ya biya da kanshi ba. To amma sai ana mai kallon kamar mai kuɗi ne, sai a ce a tun da Alhaji ne, ai da akwai kuɗi tare da shi. To kuma kun ga yanzu duk cikin ma shawaran lafiya, dala yanzu 400 da wani abu ne, dala 400 da wani abu ne na naira namu ke sayan dala ɗaya. To kai ma kanka lissahi nawa kake buƙata ka riƙe a madadin guzuri da zai kai kai dawo da kai. To shi yasa muke magana akan tsaraba, akan tsaraba, especially iyayenmu mata. Maganan tsaraba, a ce sai an yi ma jikoki, an yi wa tattaɓa kunni, an yi wa 'ya'ya, an yi wa waye, an yi wa waye. An wuce wannan wurin yanzu. Ka dai samu ka je ka yi ibadanka, ka samu ka ci abinci har ka gama aikin ibada. Abin da ya saura, in ka tabbatar za ka taso, to kana iya ɗan sayan ɗan hula ko ɗan carbi ko wani abu da za ka zo ka yi tsaraba. Amma in ka je ka kashe kuɗinka kana sayan tsaraba, to kai kanka ma kana iya zama tsaraba a can Saudi.
Allah kiyaye. Domin muna samun matsaloli sosai a clinics a Saudi. Mukan samu matsaloli sosai in mutum ya gama kashe kuɗin shi, to zai zo ya zama mana jidali a clinic. A ta zagin mu, da mun ɗayan abu kaɗan zagi, domin a lokacin yana cikin wani irin hali, bai da kuɗi. A lokacin ko magani ko drum na magani ka bayar ba zai yi ba, don ba abin da yake buƙata ba kenan. Kuɗi ne suka ƙare. So da Allah mu taimaka ma junanmu akan ire-iren wayannan abubuwa. Class.
To alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa Alhaji Ibrahim da alkhairi. Mu kuma Allah ba mu ikon aiki da abin da aka ja hankalin mu akai. So kun dai ji alhamdulillah, ina fatan dai kowa ya fahimci bayanan da aka yi, kuma ina fatan duk wani da yake da ƙaiƙayi a zuciya dangane da wannan matsala ɗin, wataƙila ina ga ya samu waraka. Domin gaskiya akwai bayanai da yawa masu faɗi da za mu fahimta a kai. Don a yanzu haka bai wuce kwana 2 ko 3 ba da na ga wani clip, wata mata an mata allurar corona, fuskanta ya kumbura, ya ci tana cewa daga allurar corona kaza kaza. To kaga muka fahimci bayanin dakta, za mu fahimci cewa wataƙila an yi mata ne dama kuma akwai wata larura a kai. To kaga dole ta so da wani larura ɗin. To matsalar da ke faruwa dai shine an riga an mana bayani, mu nan wurin musamman Najeriya da mun saba wannan ƙa'idar da ya kamata a bi ba shi ake bi ba. Wataƙila wani ma in ya je ba mamaki ya bi layi an ɓata lokaci, aka ce mishi sai ya ga likita, ce a'a kawai shi a yi masa shi dai ya fice wurin. To kaga duka waɗannan bayanan, kaga in muka fahimci cewa kaga duk su suke jawo da haka. Sannan bayanin shi ya ƙara gamsar da ni ma musamman ni cewa bayanan da aka zo cewa hatta ɗawafi za a baka timing ne da za ka dinga zuwa kana yi, ba kowane lokaci ba ne kamar da. Ko da ina ga Malam Sani ya mana wannan bayani. So na yi ta tunani ya za a yi a ce za a yi a controlling ɗinka ne, in ka wuce ba ranar da aka ce ka zo ba za a iya kama ka a ci ka tara. To kaga bayanin da ya yi a according to a ce mutum 50 kawai, kaga abu ne mai sauƙi da za a iya fahimta waɗannan. So duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu kiyaye mu lura da su. Kuma annabi ya yi gaskiya cewa ku yi aikin hajji tun kafin a hana mu. To waɗannan duka dalilai ne da suke biyowa baya wanda yake mai hankali zai iya fahimta. Sannan kuma waɗannan abubuwa ne mai sauƙi, kai da ka biya maƙudan kuɗin ka don kai ibada, to kaga ya kamata ka bi tun da kai ka san ibada kake yi, wannan manufar taka, wannan niyyar taka ita ce za ka yi ƙoƙari ka inganta ta. Saboda haka duk wani abu wanda bai saba shari'a malamai suke magana a kai, to sai mu ƙoƙari mu magance wannan matsalar. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyawa, shi kuma Allah subhanahu wataala ya saka masa alheri.
Amin.
Sannan muna ƙara ba Dakta haƙuri dan abubuwan da ya faru na lokacin gayyata, da Allah sai a yi haƙuri, wannan gajiyawa ce ta ɗan adam.
Ba matsala insha Allah.
Insha Allah.